Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙiyayyar jini kashi na 44. Kaftin a kwana 2 ya baccin gajiya, sannan suka fara siyayyar tafiya. Kaya sosai ya siya mata, don duk abin da ta ce tana so sai ya siya. Jimalo mamaki sosai take ganin ya biye mata. Shi kuma mamakin yadda ba ta ɗaukin abin wasa ba, sai uban kayan gayu da dogayen riguna. Wannan ya ƙara tabbatar masa da ta girma ta zama cikakkiyar mace, tunda ta fara son gayu da ƙyale-ƙyale irin na 'yan matan zamani. Aiko ya buɗe bakin aljihu ya ringa mata siyayya sosai. Nufinsa ta yi dariya kuma ta yaba. Farin cikin da ta yi kawai ya tabbatar masa da hakan. Bayan sun gama siyayyar, kaftin duk inda ya san zai kai ta ya sanya mata nishaɗi sai da ya kai ta. Allah kaɗai ya san farin cikin da ta shiga, dan a kwanakin bakin ta baya rufuwa. A ranar da za su baro ƙasar ji take kamar sallah, duk da kaftin ya yi ƙoƙarin kula da ita da bata lokacinsa a kwanakin. Amma cike take da murna da ɗokin komawa gida Najeriya, gidanmu na gado. A nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗaura. A ranar da za su dawo, kaftin shiga kaya kala ɗaya suka yi. Bambancin nata na mata ne, shi kuma na maza. Sun yi kyau sosai, domin ko shi ta tafi da imaninsa, don har sa ta kallon ta irin gayi. Yana tunanin anya ita ce wacce ya sani a shekarun baya, yadda ta koma ya tabbatar masa da mace yar gyara ce, don in har za ta ji gyara babu mace mummuna sai wacce ta so ta zama. Da bijin malojikar ta ne da ya raina, yau ita ce ta dawo kyakkyawar gaske, kalan madara, zubin Coca-Cola. Yau ita ce in ya kalla yake jin ya rikice har ya rasa nutsuwarsa. Yau ita ce yake matsanancin son ta har yana jin soyayyarta za ta masa illa. Ita ce in ya runtse idanunsa yake hango surarta. Ita ce muryarsa take masa amo a kunnuwansa, musamman yadda take kiran sunansa. In ya ga ta yi fushi sai ya ji to ya rasa nutsuwarsa, ya ce ba zai iya samun kwanciyar hankali ba har sai ya ga murmushi a fuskarta. Ita ce wai yau hannunsa yake sakale da na juna, baya jin kunyar keta duniya da ita, domin ta dawo kalar da kowane namiji zai alfahari samu a matsayin matar aure. Rayuwar Jummalo ta koya masa darasin kar ya wulaƙanta mutum ko ya masa mummunan kallo na ƙasƙanci. Domin rayuwa tana tafiya da ƙaddara, ita kuma ƙaddara ita ke canza jadawalin tsarin alƙalamin ƙaddara, yayin da ƙaddara take canza agogon rayuwarka. In ta so sai ta juya da wasu canje-canje a cikin rayuwar mutum. Yau ga Jummalo ta zama wata aba wacce take tamkar gwal ko dama wurinsa. Ko a jirgi a kusan jikinsa ta kwanta har suka dawo. A hankali ya sanya bakinsa a kunnenta ya kira sunanta. Buɗe idanunta ta yadda suka rage girma suka canza kala saboda bacci. Ya Aliyu, ta kira sunansa tana kallonsa. Wani iri ya ji sosai da muryar da ta yi masa magana, don har sai da ya ji kamar ya haɗa ta da jikinsa ya tsotsi lips ɗinta. Wani kallo ya watsa mata da shanyen idanuwansa ya ce, mun yi so Najeriya. Da sauri ta kaura idanunta tare da miƙewa. Really? Ta tambaye shi tana kallon waje ta gefen jirgin. Ƙaramar jakarsa ya ɗauka, sannan ya miƙa mata hannu suka fita. Gabaki ɗaya suka lumshe idanunsu saboda iskar ƙasar su da suka shaƙa. Jamalo ta kasa rufe bakinta, burinta kawai ta ganta a gida. Da sauri ta ƙwace hannunta ta ruga gurin su Momi da su Nusaifa da suka zo tarbar su. Kaftin da ya gansu sai ya ji kunya yana shafa kansa. Ƙarasa gurin su yana mata wani irin kallo, saboda kin gansu shine kika gudu a cikin mutane? Ya yi maganar ransa a ɓaci. Mamakin yadda ta koma da yadda yake aika mata da wani irin sirataccen kallo suke yi. Sai suka ringa mamakin yadda ya zurma da yawa. Ita Momi yadda ta ga Jummalo ta dawo ta ɗauka an da masa da tsarabar toki ne. Dan in har ba rantsuwa ta yi ba, babu wanda zai yarda ba ciki ne da ita ba. Duba ga yadda ta yi kyau ta ƙara haske da cika, duk da cewar ita ba fara ba ce a da, amma tana da haske yanzu irin wanda sai ka kalle ta sosai zaka gane hakan. Kaftin ne yake da ja sosai, duk wanda ya gansa ya san yana da haske. Murna ne a yi mata uzuri, amma ke Safiya sai ki kula, Mami ta ce. Dan ta ɗauka ko dan bebinsa ne baya son ta yi gudun. Shafa kansa ya yi cikin jin kunya. Dangane da yadda aka harbo jirginsa, ashe ba shi kaɗai yake tunanin nan ba. Jummalo tura bakinta ta yi ba tare da ta ce komai ba. Harara ya aika mata ganin yadda ta watsa masa kallo ta ɗauke kanta. Labarin sai ya ba su mamaki, dan kawai sun rikida sun zama masoya fa, ba sa shakkar nuna soyayya tsakaninsu. Ganin ba za su daina satan kallo ba, Momi ta kama hannunta suka shiga cikin mota. Aliyu sashen sa ya wuce da yake a gyare. Jummalo ta wuce cikin gidan, amma ko da aka bata abinci, ɗauka ta yi ba kunya ta ce bari na je mu ci da yawa kaftin. Ta miƙe tana cewa Nusaifa, Antin Nusaifa, Allah ki taya ni kai abincin sashen sa. A lokacin yana zaune yana waya da Kalim suka tura ƙofar suka shigo. Bai daina wayar ba, sai idanu da ya zuba mata har suka yi abincin Nusaifa ta fita. Ita kuwa kan kujera ta ƙarasa ta zauna a gefensa. Sallama ya yi wa Kalim ya kashe wayar don ya kasa mayar da hankali kan kiran.
Yana ajiye waya ta ɗauki abincin ta zauna ta sanya cokali ta kai masa bakinsa. Ya kaftin, abinci ya kamata ka ci, tunda ko da za mu dawo baka ci sosai ba fa. Ashe kin damu da ni? Ya ce mata yana kallon ta. Ya ba zan damu da lafiyarka ba. In ka kasa koya min training fa? Ba ta fuska ya tare da kau da kai. Please eat. Ta ce masa da fuskar roƙo ganin ya kau da fuska. Daga yau ba zan ƙara cin abinci ba. In har dan na koya miki training kike kula da ni. Yadda ya maganar cikin fushi sai ya bata mamaki dan bata ga abin fushi a nan ba. Na damu da kai mana, saboda me? Ta ji ya jefa mata tambayar da ta rasa amsa. Saboda kai yayana ne, ta furta cikin salon burgewa. A tunaninta zai yaba, amma sai ta ga bai wani farin ciki ba. Matsayin da kawai kika bani kenan. Eh man, ta furta ba tare da wani shakku ba. Please ki je, zan kwanta. Ta ji ya ce tare da jan filo ya kwanta. Mamaki sosai ya bata, so take ta gane abin da ta faɗa da ya ɓata masa rai, amma iya tunaninta bata ga komai ba. Ya kaftin, please na ce ki je ki ci abincin ke kaɗai. Takaicin yadda ya daka mata tsawa ya sanya ta ji haushi ta fice. Abincin da ita ma bata ci ba kenan. Daga ƙarshe baccin da ya ce zai yi ta yi da nufin in ya tashi da ba shi haƙuri su ci abinci. Kaftin tana fita ya bi bayanta da kallo tare da sakin tsaki. A shekarunta ya kamata ta fahimci yana ƙaunarta. In har ba wai ba ta son sa ba ne take sharewa. A maimakon yi baccin sai ya fara tunanin duniya. A lokacin da kaftin yake gida, Labaina har ta san da ya dawo. Cikin farin ciki da Musti ya gaya mata ta tattara ta dawo gidansa. Jira take kawai ya gama hutunsa a Kaduna ya dawo Abuja. Dama ya riga ya saba in har ya dogon tafiya gidan iyayensa yake fara sauka, duk da baya wuce kwana 2 zuwa 3. Shirye-shiryen yadda za su tsara abin suke yi, gashi sai ya zo kan daidai da birthday na Misty, don haka abin ya zo a tsare yadda za su sanya masa maganin ya aikata abin da suke so. Misty shafa fuskar ta yi tare da sakin mata kiss. Lubaina, don't you think this will be dangerous to Captain Aliyu? Because this sex drugs, it may harm him and the lady that you want to do the work. I don't bloody care. Captain cheating me and I want to teach him a lesson. The lady, I give her money, so I want to consider her. Okay, I will put the drugs in his drinks and I will take care of everything. Okay, I will put the drugs in his drinks and I will take care of everything including the video. Then, if you do that to me, you have me. Ya ce mata tare da buɗe hannunsa ya rungume ta. Kaftin saboda takaici tana fita ya ja tsaki ya rufe ƙofar don kar ta ce za ta dawo. Shi ya riga ta tashi daga bacci. Yana tashi ya shige bayi. Alwala ya jin ana kiran sallah. Bayan ya gama alwala ya fito ya canza kaya ya tafi masallaci. Daga masallaci gidan abokinsa ya wuce. Zai yi masa gaisuwar rashin mahaifiyarsa da ya yi. Jummalo bata tashi ba sai da Nasifa ta tashe ta. Saboda gajiyar tafiya tana kwanciya wani irin bacci mai ƙarfi ya kwashe ta. Mamakin baccin da ta yi take don ta tabbatar a wannan lokacin ya ci abincinsa. Shiga bayi ta ta ɗauro alwala sai da ta gama sannan ta fito ta yi sallah. Kai tsaye daga cikin ɗakin kicin ta wuce don wani irin yunwa take ji. Abinci sosai ta ci sannan ta dawo falo. Har ta zauna tana kallo sai kuma ta miƙe zuwa ɗakinsa. Ganin ɗakin a rufe sanya ta harari ƙofar ɗakin ta dawo cikin falo. Ga mamakin ta duk sai ta ji ta damu da rashin cin abincinsa. Tana zaune har aka kiran sallar magariba suka yi. Kaftin ya san cewa za ta neme shi, sai bai dawo gidan ba har zuwa dare. Ganin shiru bai dawo ba sai ta ringa kiransa amma sai ya ki ɗagawa. Takaici ya sanya ta bacci da wuri. In ta shaƙa rashin ɗaukar wayar da bai yi ba. Zama ta yi gefen gado tana tunanin laifin da ta yi masa, amma har ta gama tunaninta dai bata hango komai ba. Ba su haɗu ba sai da safe da ya shigo gaishe da su momi. Tana zaune a falon ta ji sallamarsa. Ɗauke kanta ta yi don har yanzu tana jin haushinsa, shi kuma murmushi ya gani yadda ta sha kunu ta kau da fuskarta. Ƙara soya cikin ɗaki ya zauna gefen daɗi. Bayan ya gaishe da daɗi da momi, su Nasifa suka gaishe shi. Jimalo ganin mutane ya sanya ta daure tare da kallon ta ce ina kwana. Bata tunanin zai amsa ba, don ta ɗauka fushi yake har yanzu, amma sai ta ga ya kalli ta fuskar sa sake ya amsa. Ji ta zuciya ta yi sanyi sosai. Bata san me yasa da ya fushi da ita ta damu sosai ba hakan, domin har cikin dare sai da ta yi mafarkin fushin da ya yi. Sun jima suna magana da daɗi sannan aka gama shirya breakfast da suka zauna suna karya duk motsin da Jummalo ta yi akan idonsa yana kallon ta. Ganin kallon ya yi yawa har ta takura gurin cin abinci sai daɗi ya kalle shi ya ce yaushe za ku koma Abuja? Kaftin sai ya kauda fuskarsa ga kallonta don ya zargi daɗi ya gane halin da suke ciki. Ya sanya shi ya furta wannan maganar jibi insha Allah ina son yau za mu je Zaria sannan in muka dawo gobe mu wuce. To shikenan Allah kai mu. Amma na ɗauka za ku yi hutun gajiya.
Lomar dankalin turawa ya kai tare da kora da ruwan ti, ya kalle shi ya ce, na so hakan amma ba zai yi ba, don ina da ayyuka da yawa, sannan so nake na samu na sanya Jammalo a makaranta ta zana jarabawar sai na samar mata ci gaba. Eh, hakan ya kamata, amma ko secondary kamata yi a nemar mata certificate, don yadda ta yi wannan karatun ba ta buƙatar sai ta yi. Gaskiya ta samu gogewa sosai, amma yana son duk ta samu certificate na Najeriya. Hakan ya yi ma, ya yi. Ubangiji Allah ya taimaka. Amin, ya furta, sannan suka shiru suka ci gaba da cin abincinsu. Jummalo sai ta cika da murna jin za su je Zaria, dama tana son ta yi masa maganar zuwa, dan ta jima ba ta ga anti ba. Dole ta san cewa da wuya ya tafi ba tare da za su je Zariyan ba. Amma ba ta yi tunanin za su koma Abuja da wuri haka ba, don har yanzu ba ta ci ta gundura da Kaduna ba. Abin da ya sanya ba ta yi masa ƙorafi ba, jin ana koma za a sanya ta makaranta. Wannan ya sanya ta ji duk ta ƙosa su koma Abuja ma. Tana gama karyawa ta wuce cikin ɗaki, wadda bai ce mata ta shirya ɗin ba, amma sai ta shiga shirin dan cikin bayi kawai ta wuce ta yi wanka. Shirya ta cikin kaya masu kyau, tana zaune da wayar ta yi kira ta da ta fito su fita. Cikin farin ciki ta ɗauki jakarta ta fice bayan ta yi wa mami sallama. Fatan isa lafiya ta musu, sannan ta fice daga cikin falon. A lokacin da ta fito yana ƙoƙarin shiga cikin mota, ganin haka ta ƙara saurin da take yi. Gidan gaba ya buɗe mata, don haka ta shige. Tana satar kallonsa, dan da gidan baya ta so shiga. Amma kamar ya san mai take shirin yi ya buɗe mata motar. Sun fara tafiya sun yi nisa sai waiwai ya kalle ta lokacin da ya ɗaura seat belt. Ba za ki ɗaura naki ba? Ya mata tambayar bayan ya watso mata kallo. Tura bakinta ta bata ce komai ba ta ɗaura. Murmushi ya gani tana fushi don shi ya manta da lamarin. Anti yau za ta yi farin cikin ganin ki, saboda tunda na gaya mata za mu zo take murnar zuwanki. Ta ce ba tare da ta kalle shi ba. Bai kula da abin da ta yi ba ya ɗora da cewa, ƙiri-ƙiri kin ƙwace min fara ta a gurin antina? Ni ban ƙwace ba, ta furta cikin ƙosawa. Kaftin kallon ta yayi sai ya gangara ya yi fakin ɗin motar. Me ya faru kike canzawa? Ko Zaria ne ba kya son zuwa? Ya yi mata tambayar cikin rashin wasa. Babu abin da ya faru, kuma ban ce ba na son zuwa ba, ta furta muryarta cikin sanyi. Shine kike ta wani kumbure-kumbure? Ka manta korata da kai, kuma ban yi maka komai ba? Ta yi masa tambayar a maimakon amsa. Kada kansa yana shafa gemunsa sai ya fara tafiya jin abin da ta ce. Ke ce kika ban haushi. To mene maka? Ya ji ta katse shi tana faɗin haka. Ni ma ban sani ba, kawai jin haushin magana da kika ne, ya furta daidai lokacin da ya ƙara gudun mota. Jamila saboda gudun da ya ƙara sai ta gaza samun nutsuwarta. Ta san wataƙila don kar ta ƙara masa magana ne ya ƙara gudun motar sosai, don haka sai ta ja linzamin bakinta ta yi shiru. Kusan tafiyar babu wata hira da suke, don ganin yadda take share shi sai ya ja bakinsa ya shiru. Daga ƙarshe karatu ya kunna musu na Alkur'ani, da malo gyara kwanciya ta sai bacci ya kama ta. Lokacin da ya juyo ya ga tana bacci, murmushi suka ci gaba da tafiya. Ba su ɗauki tsawon lokaci ba suka iso Zaria. Cikin farin ciki anti ta karɓe su hannu biyu, bakin ta ya ƙirfuwa ta aje musu wannan ta kawo wannan. To sai ta ji daɗi sosai yadda ta ga Aliyu yana kallon Jummalo, da duk wanda ya gansu zai tabbatar da masoya ne, wanda ba su fahimci suna gaunar junansu ba. Saboda ko zama ta gyara sai ya kalle ta, ita kanta idanuwansu sun takura ta har anti ta gane hakan. Ganin ta takura sai anti ta gyara zama ta ce, na ɗauka za ku daɗe a Kaduna, ashe gobe za ku koma? Eh, akwai abin da zan yi ne a Abuja, ya furta idanunsa yana kallon ta. Jamalo kallonsa ta yi cikin takura sai ta miƙe. Anti bari na gaida mutanen gidan. Ba wani nan, yawo zaki je, ki bari mu tafi tare. Ita da anti suka kalle shi da sauri, yawo kuma? Ya kaftin, ina son na fita ne fa, ta furta cikin murya mai sanyi. Babu kunya ya kashe ta da ido ya ce, ki huta sai mu je a tare. Shiru tai ba tare ta zauna ba kuma bata amsa mishi ba. Dan haka anti ta yi murmushi ta ce, da ka bar ta, ai yanzu ba yarinya bace da za ta je ta yi wasa ko wani abun. Ki ƙyale ta, rigima take sanyi. Tun da muka shigo mota bana tunanin ta yi mini magana. Anti sai ta yi dariya mai sauti ta kalle ta. Wai haka Safiya, me faru ke da ɗan gidan naki? Jamalu kamar tana jira ya gaya abin da ya faru sai ta fashe da kuka. Anti shine ya kore ni fa jiya don na je mu ci abinci. Kukan ya ba su mamaki sai ta kalli ta, mai ya faru ka kore ta? Bata gaya miki abin da ta ce ba? Ya farta yana kallon ta. Daga ya tambaye ni na damu da shi dan na kawo masa abinci sai na ce dole na kula da shi saboda ya ringa mini training, kawai ya yi fushi. Oke, iya wannan kike tunani? Kin manta cewar ba iya matsayin yaya nake a gurinki ba? Ya sabar da baka na faɗin haka dan ya manta gaban wa yake. Anti dai dariya ya bata don ta harbo jirgin sa. Jimalo na da gaskiya, zan baka kyauta ba da ka kore ta. Dama ai kowa ya san matsayin yaya kake. Ko akwai wani bayan nan? Tambayar ya sanya masa haushi da takaici sai ya kalle ta cikin jin kunya ce, ki je ki gaishe su. Bata gama jin abin da zai ce ba ta fice tana share hawaye.
Ni fa ban ga laifinta ba anan, ya ji anti ta furta tana kallon sa. Da sauri ya dawo da idanunsa da ya raka ta da shi. Haka ne anti, ya furta cikin ƙosa da maganar. Kaftin, ko kana son Safiya ne? Ya ci ta yi masa tambayar cikin mamakin yadda sauƙi ajiyar zuciya da ta fita. Sauri ya kalle ta yana mamakin maganar santa kuma ni? Ya mata tambayar a maimakon amsa. Dariya ta tana kallon sa. Ko makaho zai fahimci yadda kuka faɗa shauƙin ƙaunar junanku. Anti ba son ta nake ba, shaƙuwa ce kawai, amma na tabbata ne da Safiya babu soyayya a tsakaninmu. Lokaci zai nuna mana, amma na gane kana son ta. In har baka gane haka ba, tabbas kana son ta. Ka zauna kai zurfin tunani, kar ka cutar da kanka, domin Safiya matarka ce, akwai igiyoyi uku a tsakaninku. Anti babu soyayya a tsakaninmu, shaƙuwa ce, da zarar na rabar ita zamu manta da haka. Ina gaya maka tabbas kana son ta fa. Kar kai abin da za ka yi nadama a lokacin da ruwa ya ƙare wa ɗan kada, domin in har ka rabu da ita za ka cutu. Dole na sake ta, dan ne mata alƙawarin haka, zan ba ta takardarta, cika mata burinta ta zama soja. Ka je dai ka sake tunani, anti ta ce masa tana kallon sa. Please bari na waya, ya ce mata tare da miƙewa ya fita. Murmushi ta don ta gane. Ya fita ne saboda baya son maganar. Yana fita sai ya ganta zaune a kusa da ɗakin Mama Mufida suna gaisawa da 'yan gidan da wasu suke mata kallon banza da hassada, musamman Mama Mufida da ta ji take kamar ta kashe ta. Tunda suka ji kaftin zai zo Mufida ta bar gidan, da yanzu kunyar tashi take ji sosai. Tabbas anti ba ƙarya kike ba, domin ina tsananin santa, amma ita Safiya san babu soyayya a cikin zuciyarta. Ya furta a lokacin da ya zauna tare da dafa ƙirjinsa da yake buga masa da sauri. Sun daɗe a gidan don sai magariba suka ɗauko hanya. Jamalo dai yadda ta so ya barta ta kwana, amma ya ƙi, kan dole ta yi musu sallama suka dawo. Tunda suka ɗauki hanya yake zabga gudu, ita dai shiru tai don gudun da yake san ba ta son shi. Ƙarfe 9 suka shigo garin Kaduna. Kaftin sai da ya tsaya ya mata siyayya sosai na kayan makulashi don har kaza ya siya musu. A lokacin da suka yi so, mami suka tarbe su cikin murna Allah ya dawo da su lafiya. Sallah kawai ta yi ta ci abinci da kaza ta kwanta. Shi ma ya gaji, abinci kawai ya ci, da ya dawo masallaci sai bacci. Wace gari da sassafe suka shirya kayansu suka ɗauki hanyar Abuja. Sun yi suwa gajiye, don haka kowa wanka ya yi kwanta. Ba su tashi ba sai da matar Kalim da shi suka zo gida, saboda suna bacci, sai ya kira wayarsa. Bayan ya tashi ya shiga cikin ɗakin ta ya tashe ta. Jamalo bata gaji da baccin ba, amma jin Umaima ta zo ta miƙe cikin farin ciki ta fito. Umaima tsayawa ta kawai tana kallon ta. Sai naga kamar a waya baki kan hakan ba. Kin kanki kuwa? Dariya ta ta zauna a gefen ta bayan ta rungume ta. Inda na je yin karatu wani kyau kuma. Da gaske kin ƙara zama babbar mace, kin yi fresh da kyau. Ashe mun kusa samun baby. Ta yi magana da son basar da zancen ganin kaftin na kallon ta. Ya bari kawai. Da na ɗauka sai na haihu za ku dawo. Kai haba, duk na ƙosa mu dawo. Hira suka ci gaba da shi suna tsokanar juna kamar yadda Kalim yake taiwa kaftin. Ai aboki na, amarcin na ya karɓe kafa. Ya furta yana murmushi. Wani amarcin ni da kwana a gida ya yi mini wahala. Ban yadda ba, na san an samu mana ɗan ƙasar waje ko. Sun daɗe suna hira sannan suka yi musu sallama suka tafi. Kaftin raka su bayan ya dawo shirya ya tafi gurin aiki. Labaina da Musti da ya sanar mata da kaftin ya dawo sai ta fara murna. Cikin ƙanƙanin lokaci suka gama tsara komai. Ranar da Musti ya shirya zuwa gurinsa ya same shi a ofis yana zaune shi da Kalim. Sallama ya tare da ƙarasa ya ba sa hannu suka gaisa. Musti, how to does you been hiding and enjoy yourself? Kaftin ya furta yana kallon sa, dariya ya jin abin da ya ce tare da zama kujerar da kaftin ya nuna masa. Guy, forget this guy. Ya ki aure yana ta yaudarar 'yan mata. Now the ladies come to me and I can't command my eyes from them. Omo, they are hot babies. Ya furta yana dariya cikin shakiyanci. Kuma dariya suka taya shi sannan suka yi barkwanci suna tsokaran juna. Musti ya jima a gurin sosai, da zai tafi sai ya dawo alamun ya mantuwa. I forget to give you card. I will do birthday party and you have to come. The party will be extraordinary. I don't think I will come that birthday because I know you. Captain ya ce masa yana kallon sa. No guy, you need to come. I will not serve you alcohol. Okay? Since you insist, we will come. Cewar Kalim yana kallon sa. Okay guys, the birthday is on Saturday. See you there. Ya furta tare da bashi hannu suka tafa. Sallama ya musu ya tafi cikin farin cikin ganin ya amince zai zo. Ko da ya ga Albaina sai ta cika da farin ciki tana murmushin mugunta. Sai na zubar maka da kimar ka, na wulaƙanta rayuwarka. Sai ga gane cewa ba a yaudarar irin mu a duniya. Wayarta ta ɗauko ta kira Rosie, sai da ta gama tsara mata komai ta tabbatar da ta gane har hotel ɗin sannan ta kashe wayar cikin farin ciki. Kaftin da ya koma gida yana zaune a falo Jummalo ta fito. A lokacin da ya koma tana bacci, sai ya wuce ɗakin sai ya wanka sannan ya dawo dining yana lunch. Jummalo gidan Umama ta wuni ta haɗa musu fruit mai daɗin gaske.
Daɗin da ya yi, Jummalo bata kula Umaima ta sanya maganin mata a ciki ba, ta ringa sha sosai. Tunda ta dama da take ciwo sai murɗa mata take. Ta yi tunanin ko al'ada za ta yi, amma kawai sai ta yi wanka ta kwanta. Ba ta yi tunanin za ta tashi ba tare da ya zo ba, don san bata gane abin da ya sanya mata ciwon mara ba. Da ta fito falo, ganin yana zaune sai ta saki fuskarta ta ƙarasa wurinsa. "Ya kaftin, ashe ka dawo?" Ta furta idanuwanta cikin nasa. Shi ya ɗauke nasa idon, don tunda ta fito ya raka ta da idanuwansa kamar zai cinye ta. Nan take ya gane akwai abin da ke damunta. Kujera ja mata ta zauna cikin mamakin yadda yake mata hakan. "Na dawo kina bacci." "Eh, na dawo gidan Umaima na ji bacci shine na kwanta." "Okay," ya ce mata tare da kai loma yana nazarin fuskarta. "Sophie, are you okay?" Ya mata tambaya tare da tsayawa da cin abinci. "I'm not," ta furta tare da cije bakinta, jin ya ƙara murɗawa. "Me ke damunki?" Ya furta yana taɓa wuyanta. "Mara na ke mini ciwo." "Kin san zaki period ne. Na gaya miki ki ringa shan magani da zarar kin ji symptoms. Kwana 5 da ne wanka, ka manta?" Ta furta tana kallon sa. Tana da haka sai ya tsaya yana nazari. "Bari na gama sai mu je gurin doctor," ya furta cikin tausayi. "Ya kaftin, ka bar shi da daddare, in bai daina ba sai mu je. Akwai inda zani da daddare, amma in kin je ya matsa ki kira ni." "To," ta furta tare da janyo kula za ta sanya abinci. Ganin haka ya iba abincin da cokalin da yake ci ya sanya mata. Murmushi ta ta karɓa suka ci gaba da cin abinci. Cikin yau Allah sai ciwon ya lafa mata har suka hira zuwa magariba, bayan ya sallah ya dawo shirya ya tafi. Kaftin sai ya tsinci kansa da mamaki a lokacin da ya dumfari gurin, ya ji zuciyarsa na faɗuwa. Addu'a ya yi sannan ya ƙarasa, idanunsa na kallon inda yake sanya ƙafa. Ganin mata cikin rashin suturar ƙwarai. Shi da Kalim zama suka yi. Musti na cikin mutane, yana ganin sai ya taso cikin murna ya tarbe su. An yi fati sosai. Kaftin da Kalim suna zaune sai ga abokinsu da aka yi masa canjin aiki. Sun fi shiri da Kalim, don haka ya ja shi zuwa waje suna hira. Ko da Kalim ya buƙaci su fito waje, amma sai ya kaɗa masa kai ya ce, "No, bari na nan, bana son na fita waje, yayin yayi yawa." "Ok, bari mu je waje mu ɗan shakata." Ba tare da ya ce masa komai ba ya ci gaba da danna wayarsa da yake jiran Jammalo ta kira shi, dan ya gaji da zama gurin. Ya gyara zama yana kallon Musti da ya taho gurinsa ganin Kalim ya fita. Hannunsa riƙe da kofi cike da drinks. Sai da ya tabbatar da maganin ya narke sannan ya miƙa masa ya karɓa. "Captain, I was very surprised da aka ce kun yi break up da Lubaina. That was a long time, domin iyayena sun yi mini aure." "Wow, just go straight to point, kana hutawa fa. Ka san irin ƙananan 'yan mata aka yi maka aure da su, mutum yana kwasar gara." Murmushi ba tare da ya ce musu komai ba. "Just enjoy your wife and chill," ya ce masa tare da miƙa masa kofi suka haɗa suna dariya. Kaftin da ya fara sha sai ya rasa natsuwarsa. Tunaninsa ciwon Jummalo ya sanya shi damuwa. Daga kofin yayi sai da ya shanye aji, miƙewa yana kallon Musti da yake murmushin mugunta ganin ya shanye duka. To masu sauraro, bara mu dakata nan, a nan muke cewa bisalam, za mu da mu dora muku daga inda muka tsaya. Mun gode.